Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo daga tafiyar da ya yi zuwa ƙasar waje bayan shaci-faɗi da ake ta yi akan rashin sanin inda yake da halin da yake ciki a cikin 'yan kwanakin nan. A dangane da rahoton NTA, shugaban ƙasar ya dawo Najeriya ne a safiyar yau Laraba. NTA ɗin ta bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo Abuja bayan tafiyar da ya zuwa ƙasashen Netherlands da Saudiyya. Hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare ta JAMB ta sanar da sakin ƙarin sakamakon ɗalibai 531 da suka zauna jarabawar UTME ta bana. Sakamakon da aka saki na cikin sakamako 64,000 da hukumar ta riƙe akan zargin aikata laifukan jarabawa. A wani bayani da kakakin hukumar Fabian Benjamin ya fitar, ya ce hukumar tana akan aikin duba matsalolin waɗanda suka zana jarabawan, amma kuma bata tantance su ba, kuma nan ba da jimawa ba za ta bayyana matsayinsu. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta sanar da cewa ta kai samame a kasuwar canjin kuɗaɗe ta Wapa da ke jihar Kano, inda ta cika hannu da mutane 17 akan zargin gudanar da kasuwancin canjin kuɗaɗe ba a bisa ƙa'ida ba. Sanarwar ta fito daga kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Abdullahi Haruna Kiyawa, inda ya ƙara faɗin cewa rundunar ta kai samamen ne tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro na farin kaya ta DSS. Ƙungiyoyin adawan siyasa na ƙasar Chadi sun bayyana zaɓen ƙasar a matsayin mai cike da kurakurai da maguɗi, inda har suka umarci magoya bayan jam'iyyunsu da su ƙauracewa zaɓen. Ita kuma ƙungiyar Tarayyar Turai ta koka tare da yin Allah wadai ta yadda mahukunta ƙasar suka hana masu sanya idanu akan zaɓen ƙasar aikinsu yadda ya kamata. A yanzu haka ana jiran sakamakon zaɓen, duk da cewa rahotanni sun bayyana cewa zaɓen bai yi armashi ba kasancewar janye jiki da abokanan adawa suka yi da kuma sauran kurakurai da ake zargin an aikata. A jiya Talata ne gidan gwanjon Argetax ta bayyana cewa za ta yi gwanjon kyautar ƙwallon ƙafan zinare da Diego Maradona ya ci ta gwarzon ɗan wasan gasar Kofin Duniya a shekarar 1986 a cikin watan Yuni a ƙasar Faransa. Wannan ne karo na farko da za a yi gwanjon ƙwallon ƙafar zinare, duk da cewa ba a tabbatar da darajanta ba. Gidan gabatar da gwanjon yana sa ran kyautar za ta ci miliyoyin kuɗi a ranar 6 ga watan Yuni. Maradona, wanda ya mutu a shekarar 2020, ya lashe kyautar bayan jagorancin ƙasarsa ta Argentina zuwa ɗaga kofin duniya a Mexico, inda ya ci ƙwallaye biyar a wasan ƙarshe na gasar.